Mun fito daga nan cikin Zenith Bank, na ɗau kuɗi, to shine sai 500,000 ɗin ta faɗi. To Allah ya taimake ni, gashi na samu wani ɗan albarka ya tsinci kuɗin.
Na fito bakin ƙofa sai na ga leda da kuɗi. To da zan ba ma'aikata kawai sai na wuce da su, sai na bugo Nasiru Salisu Zango waya, sai ya zamana ya ce min in ajiye kuɗin amma zai yi cigiya. Sunana Fatu Sale Muhammad Jakara, Kano.
Me ya faru?
Ranar Juma'a na je zan gyara ATM ɗina. Zan gyara ATM ɗina sai na ga na je na an gama gyara mun. Na fito bakin ƙofa sai na ga leda da kuɗi. To da zan ba ma'aikata kawai sai na wuce da su, sai na bugo Nasiru Salisu Zango waya, sai ya zamana ya ce min in ajiye kuɗin amma zai yi cigiya. To kuma ikon Allah ban ji sun yi magana ba sai jiya na ƙara koma banki, sai nake cewa an yadda kuɗi. Amma ba zan faɗi ko nawa ba ne, in an ji wanda ya yadda kuɗi ranar Juma'a ya min magana. Sai manaja yake ce min eh tabbas an yadda kuɗi, akwai wata yarinya da ta yadda kuɗi Shamsiya. Na ce nawa ne, sai suka ce min 500,000 ne. 500,000 sai aka bani lambar Shamsiya, muka yi waya na ce ya kuɗin ki suke, sai ta gaggaya min da yanda kuɗin suke. To shine yau dai cikin ikon Allah muka zo nan.
Aƙalla yau kwana nawa kenan?
Tun ranar Juma'a kaga ina ji kwana nawa kenan. Ranar Juma'a dai na tsinci kuɗin bayan sallar Juma'a.
Me ya ja hankalinka kai tunanin mai da kuɗin ko kuma kai cigiya ga wanda mai kuɗin yake?
Saboda ba haƙƙina ba ne. In ma na ci 'yan kwanaki za su yi mun za su ƙare. Amma in haƙƙina ne za su iya daɗewa.
Yanzu dai kuɗin an samu mai su kenan.
An samu masu.
Wane kira za ka yi ga matasa kan irin wannan hali da ka tsinta kai?
Ai kawai ka tsaya da gaskiyarka duk inda ka je, da a cikin halin da kake. Ka tsaya da gaskiyarka, Allah sai ya taimake ka ta inda baka yi zato ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Rabi'atu Abba Muktar.
Daga ina?
Ni mazauniyar Mil Tara ce.
To me ya faru?
Mun fito daga nan cikin Zenith Bank, na ɗau kuɗi. To shine sai 500,000 ɗin ta faɗi a nan bakin banki. To Allah ya taimake ni, gashi na samu wani ɗan albarka ya tsinci kuɗin.
Wane hali kika shiga bayan yadda kuɗin?
To gaskiya na shiga tashin hankali da ruɗu, tunda hasali ma ni kuɗin ba nawa ba ne ba, wanda ni ba zan taɓa mantawa da shi ba. Tunda ba ma kuɗina ba ne ba. Aiko ni aka yi na zo na cire.
Ya aka kika samu labarin tsintar kuɗin?
Da kuɗin ya faɗi tun ranar Friday sai na ba da report a nan cikin banki. Tunda wanda ya bani kuɗin shi na kira nake gaya masa ga halin da nake ciki, wannan kuɗin na yada shi. Sai bayan kwana 3 sai aka ce da ni ga wani ya dawo banki ya ce ya tsinci kuɗin. Wannan shine abin da ya faru.
Ya kika tsinci kanki bayan samun labarin kuɗin?
Na yi farin ciki, duk wanda wannan abu ya faru da shi ai dole ya farin ciki ya gode wa Allah. Sannan kuma na yi godiya in dai za a rinƙa samun irin waɗannan matasan, to gaskiya ai za ta yawaita.